الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Yau muna 11 ga watan Ramadan, kuma in ba manta ba muna nan a cikin suratul Zumar. Jiya mun tsaya aya ta 70 daidai. Yau za mu tashi aya ta 71, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasiƙar ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a koro waɗanda suka kafirta. Allah shi kare mu. Za a koro su ila jahannama, zuwa wata jahannama, zumara, jama'a jama'a. Wannan kalma ita ce Allah ya ba wa wannan suran suna da shi, Zumar, suratul Zumar. To dai zumar ɗin kuma sai zamanto iri biyu ne. Akwai tawagan da za a kaɗa su tafi gidan wuta, su ne ake magana a kansu a cikin wannan aya. Allah ya saba mu a ciki. Wato koro wanda za a yi musu, mala'iku za su koro su kamar yadda ake koro garken shanu ko awaki. Ana dukan ƙeya, ana dukan duwar, ƙura tana tashi ba ragawa, tafiyan in ta yi kaɗan ƙara mata sauri ake yi kawai. Mala'iku suna duka suna kora su zuwa gidan jahannama. Allah shi kare mu. Hatta idza ja'uha, har sai in sun je bakin ƙofar ta jahannama, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofinta. Idan aka buɗe ƙofofinta, wa qala lahum kazanatuha, sai mala'ikun da suke gadin wutar jahannama, gandirebobi kenan, sai su ce musu alam yatukum rusulun minkum, shin ku da aka koro ku aka tawo da ku nan za ku shiga wutar jahannama, shin manzanni ba su zo wajen ku ba ne?
Daga cikinku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, shine Alqur'ani da abin da ya sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallama, za su tambaye su. To wannan ranar za su ƙara ce masu wa yanzurunakum liqa a yawmikum hada, wa'annan manzannin ba su muku gargaɗi ba akan saduwanku da wannan rana. Kaga kamar ana tuna wa mutum abin da ya faru ne a duniya, yadda aka aiko manzanni suka isar da saƙonni zuwa ga mutane. Idan mutane ba su yi aiki da abin da aka yi saƙo zuwa gare su ba, to kafin su shiga wutar jahannama sai mala'iku sun musu wannan tsegume. Shin wai ku ba a aiko manzanni a cikin ku ba ne? Kuma wa'annan manzannin ba su muku gargaɗi ba ne akan wannan ranar? To ranar babu wani maganar ƙarya. Ƙalu bala, sai su ce ƙwarai kuwa an aiko mana da saƙonni, an aiko da manzanni sun karanta littattafai a cikinmu, sun yi mana kuma gargaɗi da wannan rana. Walakin sai dai kawai dalilin da ya sa muka samu kanmu a cikin wannan hali, haƙƙat kalimatul azabi alal kafiri, kawai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Muna ciki, Allah shi kare mu. Za su ce muna cikin wanda kalmar kafirci ta tabbata a kansu. Dama Allah ya alƙawari ya ce sai na cika wutar jahannama da ku. To muna ciki wanda aka kalmar azaba ta tabbata a kansu. Allah shi kare. Wannan jawabi za su faɗa ma gandarobin gidan wutar jahannama. Idan suka faɗa masa haka, sai su ce ƙilar kulu abwaba jahannama khalidina fiha. To shikenan, tunda ba ku musu ba, udkhulu, ku shiga abwabu jahannama, wutar jahannama, ƙofofin wutar jahannama ga sunan. An ce ita wutar jahannama da matakanta ita ƙasa take yi, matakanta step ɗinta na benanta ƙasa yake yi, ba kamar step ɗin aljanna ba ne sama-sama kake, in ka hawa na ɗaya, ka hawa na biyu, ka hawa na uku. Shi gangarawa yake yi. Wanda duk yake a aji ɗaya na gidan wuta, to ajin farko ne, step ɗin farko ne. Wanda ya fi shi zafi shi ne aji na biyu, can ƙasa ne. Wanda ya fi shi zafi aji na uku, shi ma ƙasa ne, hawa na uku kenan. Haka hawa na huɗu, haka hawa na biyar, hawa na shida, har zuwa hawa na bakwai. Amma fita ƙasa ne. Saboda dalilin da ya sa aka yi shi ƙasa, saboda gudun kada wani iska ko tururi ya fita na wutar jahannama. Ba a buƙatan wani iska yana shigowa ciki, kada ta ɗan huce. Allah shi kare mu. Ko ita matakin hawa na farko ɗin da za a fara kai mutane, shi kanshi wannan ba a buɗe shi sai idan 'yan wutan sun zo, don gudun kada ta huce. Ana kuma shigar da su a ciki, mala'ika zai filin ɗin gurin, kai ma ba za ka san da ƙofa take ba, saboda kada wani abu ya fita ta ciki. To za su ce musu ku shiga ƙofar wutar jahannama khalidina fiha, kuna masu dawama a cikinta. Fa bi'sa mathawal mutakabbirin, tir da makoman irin wannan masu girman kai wanda aka yi masu wa'azi suka ƙi sauraron wa'azin da ake masu. Yanzu rana ta zo ranar za a yi masu sakamako da aikinsu. Allah ya sa ba wani ɗaya daga cikinmu a wannan cikin tawaga. Wannan ita ce tawaga ta farko da za su shiga gidan wutar jahannama. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce wasiqal ladina amanu
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Na ga tawaga ta biyu wanda muke roƙon Allah ya sa muna cikinta. Allah ya ce wasiƙar da zina taqwa rabbahum ila aljannati zumar. Allahumma ta'alna minhum. Wato Allah na da hikima a wajen zancensa. A wajen kore mutane wanda za su gidan wuta, Allah su wasiƙar da zina kafaru ila jahannama zumar. Yamma da wasiƙar da zina kafaru. Nan kuma sai Allah ce wasiƙar da zina taqwa. Kalma iri ɗaya aka ba ne ta wasiƙa wasiƙa, amma wajen fassara daban suke. Su wa'annan wasiƙar da zina taqwa, wato za a raka wanda suke masu takawa ne, rakiya ne, mala'iku suke rakiya suna take musu baya. Allahu akbar, Allah ya samu na cikin su. Wancan ko kun je maka yadda ake koro jakuna, haka ake koro su da guduma, ana duka, ana hauri da kafa, mutum na faɗuwa yana tashi, haka za a koro wa'ancan masu tafiya gidan wuta. Amma wa'annan kuwa duk kalmar gashi da ɗaya ne, amma wajen tafsiri sai ka ce sai a raka waɗanda za su masu takawa. Allah ya samu na ciki. Ana take musu baya, ana masu kirari, mala'iku suna take musu baya suna raka su wanda suke takawa ilal jannati, zuwa gidan aljanna, su ma zumara, tawaga tawaga. Allah ya samu muwafaqa. Hatta idza ja'uha, su ma za su taho har sai sun kawo bakin gidan ƙofofin gidan aljanna. Sai Allah ya ce wa futihat abwabuha. A waccan ayan kuma sai Allah ya ce futihat abwabuha, babu wawun. Amma wannan da 'yan aljanna sai aka ce wa futihat abwabuha. Malamai suka ce wannan wawun din yana da matsayi. Ai wa qad futihat abwabuha, za su zo ƙofar aljanna su tarar da an riga an buɗe ma aljannan tuntuni kafin su zo. An buɗe ƙofofin, ka fara jin ƙamshi tun daga nesa, ƙamshin aljanna. A wani hadisi sai da manzo Allah ya ce ƙamshin aljanna zaka ji shi tafiyar shekara 500 kafin ka kai aljanna. Tafiyar shekara 500. Idan an ce kana tafiya a ƙasa daga nan zuwa ina ne zaka kai tafiyar shekara 500? Zai kai China ko? A ƙasa shekara 100 kana tafiya a ƙasa, in ka gaji ka huta, gobe ka tashi, kai shekara 100 kana yi, kai shekara 100 kana yi, ka ƙara shekara 100 kana yi, sai kai shekara 500. To nisa inda ka kai shi ne nisa inda za ka ji ƙamshin aljanna. Tun daga nan za ka ji ƙamshin aljanna kafin ka kai can. Allah ya sa muna cikin wannan jama'a. Daɗi ya kusa kashe kama kafin ka shiga. Ƙamshi, wani irin ƙamshi ne wai? Ƙamshin turare ne kawai za ka riƙa ji koko? Har da ƙamshin suya. Ƙamshin suya na nama. Ai ka san shi wani ƙamshi ne mai bambanci da ƙamshin turare. Kuma in ka ji shi za ka ji daɗi, za ka sa rai. Allah ya samu muwafaka. Allah ya ce za su tarar da an riga mu da ƙofofin aljanna gaba ɗayansu. Wa qala lahum khazanatuha, su ma sai mala'ikun da suke gate a bakin gate sai su ce musu idan sun hango su, salamun alaikum, sai su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku. Allahu akbar. Ko wannan kalmar ma ya kawai ta ishe ka jin daɗi.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Haka za su ce musu. Sai su ƙara cewa ɗibtum, kun ji daɗi, kun rabauta. Ɗibtum, kun ji daɗi. Wannan kalma ma ta mai daɗi ce. Kafin ma ka fara jin daɗin, ai wannan kalmar ma ko sai ishe ka ji daɗi. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ɗibtum, kun ji daɗi, kun rabauta. Fadkhuluha khalidin. Sai su ce musu ku shiga cikin aljanna kuna masu dawama, ba fita. Duk wanda ya shiga ciki baya fita, ba ka ƙara zuwa ƙofan gate bare ka fito waje, sai zai kawo ka. Haka za su ce. Za a ce mutane su shiga gidan aljanna, ba wai kai za a kai ka ba ne gidan aljanna. In an zo bakin ƙofar gidanka aka ce ka shiga, ana baka kiɗin kawai shikenan, babu abin da za ka tambaya. Ka san inda kicin yake, ka san inda firij yake, ka san inda komai dai yake, kawai ka sani, ba sai ka tambayi kowa ba. Allah zai kimsa maka ilimin abu. Inda ƴan matan hurin in suke, ka san inda suke, sai ka nufi can wuraren kawai. Allah ya sa mu shiga aljanna. Ba maganin jahilci, ba sai an ji ana gaya maka cewa nan wuri kaza, nan wuri kaza, nan wuri kaza ba ne. Dama gidan aljanna babu wurin kazanta, babu dustbin bare ka ce wai akwai za ka tara shara, babu toilet, domin ba a ba haya a cikin aljanna. Duk abin da ka ci, ka ci, ka ci, kai gyatsa shi kenan ya kare, ya tafi. Gyatsan kuma mai kamshi zai fito, sai ka ƙara ɗorawa. Allah shi ba mu aljanna. Aljanna ‘yan uwa, Allah ya ce za a ba mutane ‘yan aljanna kayan abinci. Kullum ma rizqu minha samaratu rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl. Za su ce wai wannan shine aka ba mu dazu, amma sai Allah ya ce utubihi mutashabiha, kawai ya kama da juna ne, amma ba iri ɗaya ba ne. A cikin kayan aljanna ba yadda za a aikaci wani abu ka sake cin shi har abada, ko shekara miliyan nawa za ka yi, ko biliyan nawa, duk wanda ka riga ka ci ka wuce daga shi, ba za kuma ƙara cin irin shi ba, ko ba za ka ci baya da shi ba, sai dai gaba. Sai ka ga dama ashe kana ɓata lokacin ka ne akan wannan, ashe ga wanda ya fi shi daɗi. In ka fara kan shi ma, in ka sake shi ka koma kan wani, sai ka ji shi kuma ya fi wannan. Haka za a yi ta yi, ba ran da za a dawo baya. Za kuma ka gansu kamar sun yi kwa da juna, amma sai ka dandana suka gane ba haka ba ne. In ka fara shan mangoro, ba mangoro irin naka na duniya ba ne nan. In ka je wajen ƙwallon ka yi ya ka yadda shi, shi can in ka riga ka je wajen ƙwallon, ka je wurin daɗin kenan. Ƙwallon nan ne ma za ka fara cewa ashe nan ne daɗin yake. Ko goruba, duk wani abu da ka sani da ƙwallo a ciki, idan ka je wajen ƙwallon to ya fi ma sauran da ka wuto baya. Kaga in za ka ci gyaɗa a cikin aljanna, gyaɗa, to ɓawon kawai shi daɗin shi na musamman ne. Sai ka tsaya ɓawon kawai ka ƙara kafin gaje ciki. Bare a ce wai ka zubar da ɓawon gyaɗa a cikin aljanna, babu. ‘Yan uwa, suna za su tara kawai, amma yanayin shi ba iri ɗaya ba ne kawai. Ba da za a yi ne ka dawo baya. Amma a nan duniya in kana cikin cin gyaɗa, idan ta tashi maka wani sharri, sai ka je ta ƙarshe sai ka ƙare da goro a can ƙarshe ƙarshe. Maimakon ba ko kana shan wani abu ko lemu ko wani abu, sai ka je kawai can wurin ƙarshe sai ka ƙare da mai tsami. A can aljanna babu irin wannan, ‘yan uwa. Mala'iku za su gaya maka kawai ka shiga, za ka dawwama a ciki. Sai da Allah ya ce da mafiya ma tattahi anfusu wata lazzul a'yun, ka ci aljannan abin da ranka yake so yake sha'awa, shi za ka samu a cikin aljanna. Idan da kana da sha'awar wani abu ana wani irin nau'in abinci, wallahi idan ka je can ka ce shi kake so, shi za ka samu kana ci. Ba wani abin da za ka buƙata ka rasa shi a cikin aljanna. Duk abin da kake so a ciki babu laifi. Wallahi idan kana so kai faskare ne, za ka ɗauki gatari ka dingi faskare gidan aljanna, sai kai ta yi ba gajiya.
Ba kuma kai ba kowa laifi ba. Gilas kawai ke so ka riƙa fasa. Ko ka gama fasawa za a ce mashi ne kun, ko sai sake komawa ya kasance. Kun fa ya kun. Wani malami yake gaya mana cewa a cikin aljanna idan kana tafiya, idan ka je wajen jikin bango sai ka kume da jikin bango, kumewa ma daɗi gare sai ka dini kumewa kumewa kawai. Ka daɗe kana kumewa saboda daɗi ne kawai shi jikin shi. Aljanna malam ta fi ƙarfin a lissafa maka. Allah ya ba mu aljanna. Babu dalilin da za ka samu wani damuwa a cikin gidan aljanna. Za su ce ku shiga, zai ce kun ji daɗi, kun rabauta. Fadkhuluha khalidin, ku shiga kuna masu dawama a cikin gidan aljanna. Allah ya samu na ciki. Sai Allah ya ce mu wake sai ka karanta wa qalu alhamdulillah, ko da suka ji wannan labari da wajen mala'iku, qalu sai suka ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu, mun gode ma Allah wanda ya gaskata mana alƙawarinsa. Dama ya faɗa alƙur'ani ya ce wanda ya kiyaye dokokina zai shiga aljanna, to gashi mun shiga. Kai mun gode ma Allah da ya gaskata mana alƙawarinsa. Wa awrasna al-arda, kuma ya gadan mana da ƙasa, muka yi rayuwa a bayan ƙasa. Lokacin da suka rayuwa mun gode rayuwar da muka yi a bayan ƙasa, Allah ya gadan mana da ita muka rayuwa. To ba za su manta da wannan ba, za su ƙara gode ma Allah. Gashi yanzu na tabawwa'u min aljannati haythu nasha, gashi yanzu muna yawo a cikin gidan aljanna inda muke so, ba wanda zai maka gori ka shiga mashi iyaka, sai inda ka ga dama ka shiga aljanna, sai inda ka ga dama ka zauna. In ka ga dama ka ce a cikin aljanna ga abin da kake so ka yi, shi za ka yi shekara miliyan 1 kana yin shi, wallahi Allah ba zai hana ka. Allah shi ba mu aljanna. Ga su muna yawo a cikin aljanna yadda muke so. Kai sai suka ce fa ni'ma ajrul amilin, lalle madalla da ladan masu irin wannan aiki. Duk wanda ya aiki kyakkyawa madalla zai gode ma sakamakon da za a bashi na wannan aiki da yi. Saboda aikin da za abin da za a baka yafi ƙarfin aikinka. Duba da yadda kai rayuwa a wannan duniya, duk yadda ka kai da ibada sai ka tauye, duk yadda ka kai da ibada sai ka tauye. ‘Yan uwa, akwai wani abin da ya kamata mu lura da shi. Wato kowane ɗan adam daga cikinmu mai gazawa ne. Duk abin da aka ce na ibada ba wanda ya sai ce ya cika ta 100% ba shi, ya cika ibada 100% ba shi, sai ka tauye. Yanzu salloli da aka ce mai guda biyar, wata rana sai ka waye gari kila wata sallar raka ɗaya ta wuce ka, ko wata rana ma kila sallar gaba ɗaya ta wuce ka, sai dai bayan gama kai taka. Yana cikin rashin cikawa. Ba wanda ya sai ce tun da ya balaga shi har yanzu bai taɓa rasa sallah ba. Na taɓa karanta tarihin Abu Huraira. Abu Huraira yake ba labarin ce shi tun da ya musulunta bai taɓa rasa sallah tare da manzon Allah, sai sau ɗaya taɓa zuwa tare da an tada iqama. Sau ɗaya ya taɓa ya riga an gama tada iqama, amma ba a taɓa yin sallah ba shi ba, ba aka yi wala zalim ba shi tun da ya musulunta tare da manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai mu sai a hankali ko? To irin wannan rarragewa da muke wajen ibada, haka dama ajizanci da ɗan adam ya gada. Ko wannan azumin da muke yi, cikakken azumin ka a ce ka ɗauko azumi tun da safe har zuwa yamma baka ci naman kowa ba, baka yi abin da ɗaiɗai ne za su yi wannan. Sai ka samu dai wani ya ɗan taɓa wani abin da zai ɗan rage mashi azumin. To amma wajen sabo fa jama'a, wajen sabo shi ba haka yake ba. Shi sabo complete ake yi, cikakke ake yi. Duk sabon da ka kayi cikakke ka yi, ba na ƙasa a cikin shi. An fahimci abin da ke so faɗa kuwa? Shi sabo ba a duk wani sabon da ka samu dama aikatawa to ka yi shi complete. Bari ka muku misali. An ce shan giya haramun ne, Allah ya haramta shan giya. To da za ka je ka samu allura Ka tsoma a cikin giya, ka ɗauko alluran, sai ka ɗiga ta akan hannunka. Inda ya ɗiga ɗin nan sai ka sha, daidai yake da wanda ya sha kira da 10. An gane abin da ke nufi kuwa? Shi haka zunubi yake. Shi ba wani da wanda ya da yawa da wanda ya kaɗan duk ɗaya ne. Shi yasa aka ce ka ji tsoron zunubi komin ƙanƙantarsa. Ku ji tsoron haƙƙina ta zunubi. Wanda suke rena zunubi suna ganin shi kamar bai kai bai taka karya karya ba, shine zai kai shi wuta. Da wanda ya zina ya ma yarinya ciki, da wanda ya zina bai ma yi inzali ba, duk laifinsa ɗaya ne a wajen Allah. Laifin zina laifin zina ne kawai. Ba ka cewa ai ni ban riga na yi cikin ba, ai ni ban riga na yi inzali ba. Laifin iri ɗaya ne kawai, hukunci ɗaya ne za a yi muku inda za a kama idan ana shari'a musulunci, in jefewa ne jefewa ne kawai. Ba a cewa ai wannan tunda shi bai riga ya daɗe ba yana yi. Shi zunubi haka yake. So don haka ji tsoron zunubi. In ka yi ƙarya ƙwara ɗaya, to zunubin za a baka complete. Kar ka ɗauka ai wannan ai ƙarama ce, ƙwara ɗaya ce. Amma wajen aikin ibada wannan kuma ba za ka iya cika shi ba gam gam. Amma zunubi kuma za ka iya cikawa. To kun ga sai mai hatara. Shi yasa wannan dole ne wanda ya shiga aljanna ya gode ma ni'imar da Allah ya bashi, domin wallahi da za a bibi ayyukan da ya aikata da irin abubuwan da ya yi na sabawa a ce duk sai an cire su a cikin wannan ibadan da ya, wallahi ba zai samu komai ba. Amma Allah ya kawo da kai abubuwa da yawa, ya maka yafe, ya maka afuwa, gashi har yau kuma ka shi yasa manzo Allah ya faɗa ce ba wanda ya sai shiga aljanna da aiki shi. Suka ci haka ya manzo Allah ya ce har ni, illa an yatagammana Allah bi rahmati, sai in Allah ya lulluɓe da rahmarsa. Dukkan mu dai dage mu abin da za mu iya, mu nemi mafita wajen Allah. Din ka daga hannu, ka daga yara kana ganin cewa ai mu sai mu, ai mu sai mu, mu ne wani, mu ne wani, mu ne muke kaza, mu ne muke kaza, wallahi baka isa ba. Shedan zai gama da kai. Kullum fata ya za a dace, saboda irin wannan jin tsoron ne fa Sayyidina Abubakar yake faɗa. Sayyidina Abubakar wanda malamai sun ce a duk duniya da za a ɗauki imanin Sayyidina Abubakar a sa a wannan sikelin, a ɗauki imanin sauran mutanen duniya banda annabawa, sai na sharin da sauran mutanen duniya. Sayyidina Abubakar amma yake cewa wallahi tallahi tashi alƙiyama da za a yi shela ran tashi alƙiyama a ce kowa zai shiga aljanna banda mutum ɗaya, zai tsammanin shi ne mutum ɗaya. Saboda tsoron Allah kawai. Kuma sai da Umar ya ce shi kuma wallahi da zai saka kafa ɗaya ta dama a gidan aljanna bai gane shi ɗaya ne sai ta hagu ta shigo, kar a ce ya dawo. Wa'annan fa bayan Allah sun yi iyakan ƙoƙarin su don kiyaye dokokin Allah, amma suna jin tsoron haɗuwa da Ubangiji su tashi alƙiyama sai sun ga sun wuce. Amma mu sai ka ga kamar mu garanti hannunmu yake, ba mu jin komai ma a tare da mu. Zunuban da muke yi ba mu ganin kamar sai halakar da mu. Aikin ibadan kawai mu tashi mun yadda ya kamata ba, sai dai abin da ya samu kawai. To yan uwa mu dage mu mai da al'amarin wajen Allah, mu yi ƙoƙarin za mu iya, mu kuma mu roƙi Allah ya ba mu dace. Allah ya sa muna cikin waɗannan bayan Allah da za su gidan aljanna suna murna, suna gode ma ni'imar da Allah ya musu. Sai Allah ya ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Na Allah subhanahu wataala ya ce watar mala'ikata hafina min hawlil arsh. A wannan ranar za ka ga mala'iku dan tashi alƙiyama hafina sun zo sun zazzagaye min hawlil arsh, gefen al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Mala'iku za su zagaye, domin mala'ikun da Allah yake da su, Allah shi kaɗai san yawansu. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce a sama Da sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku, samman nan gaba ɗayansu babu gurin da za ka sa tafin ƙafa face akwai mala'ika a gurin, ko yana sujada, ko yana ruku'u, ko yana tasbihi, ko yana wani aikin da Allah ya sa shi. Samman nan haka suke cike da mala'iku. Mu ko yanzu ma ai ba mu cika duniya ba. Inda muke, inda ko yanzu za a tara mu duka, kowa ya tsaya a duddumin mun matsayi a wuri ɗaya, da wuya in za mu cika Najeriya, duniya gaba ɗaya dukkan mataru, ai da wuya mu cika Najeriya, filin Najeriya. To su ko cike yake da filin sammai da ƙasai gaba ɗaya, sammai ɗin kafin su cike da mala'iku suke. Ai kai ma ka san yau mala'iku suna da yawa, to za su zo gaba ɗaya ranar su zagaye al'arshin Allah. Wa qudiya bainahum, a wannan ranar za a yanke hukunci a tsakanin mutane, za a yi hisabi, masu gaskiya a ba su gaskiyarsu, wanda suka yi ƙarya a gwada musu ƙarya da suka yi, a yanke hukunci. Idan akwai zalunci da aka wani ya zalunci wani, a bashi hakkin shi. Duk za a yi wannan, a yanke hukunci a wannan ranar tashin kiyama. A sallami kowa, daga nan sai kowa ya shiga inda zai shiga. Dama gida biyu ne, wanda duk kaga ba shi a filin alkiyama a waje, to ko dai yana aljanna ko yana gidan wuta. Ko wanda za su zauna a tsakanin Araf ba su daɗewa, su ma za a ce su tafi gidan aljanna, saboda an ce su ne za a gwada su a ga aikinsu da ladansu da zunubinsu ya daidai, ba wanda ya fi wani yawa. To za a ɗan sa su yi ɗan yi zaman ruman a kan Araf na ɗan wani lokaci, ƙarshe za a ce duk su tafi gidan aljanna su ma. Shi kenan an gama, babu kowa a waje, na aljanna suna aljanna, na wuta suna wuta. Kuma wani abin ban sha'awa, idan ka shiga aljanna, duk wanda kake so ka gan shi, za ka yi sacin ɗin sunan shi, za ka ga kawai tar yana zuwa, kawai da ya zo wajen sunan shi zai tsaya, sai ka ce wannan nake so ka gani, ka kiliki ɗin shi kawai za a gwada maka inda yake. Ina aljanna ina aljanna, ina wuta ina wuta. In ina wuta ma za ka yi magana da shi. Allah shi kare mu. Ai akwai a cikin suratul Safat wanda wani yake cewa inni kana li qarin fattala fara'u fi sawa'i jahim. Wato wannan shi ya shiga aljanna ne, sai ya duba ya ga bai ga abokin shi ba, ya duba ya duba kaf ya gama sacin yan aljanna bai gan shi ba. Shi ne kawai da ya kilikin kawai sunan shi sai ya gan shi a cikin wuta, tsakiyar wuta. Shi ne sai da ya ce mashi, sai da ya mashi magana ma ya ce in kunta la turdin, ya ce tallahi, ya ce wallahi kai bacin Allah ya taimake da ka batar da ni, da ka batar da ni da na biye maka. La hawla wala quwwata illa billah. Bayan ya gama sai ya ce Allah tsine maka albarka, ya kulle shafin shi kawai, saboda ya dinga jan shi wajen ayyukan banza, ya ja shi nan, ya ja shi nan. Mummunan aboki kenan wanda zai jan wajen aikin banza. In ka biya mashi to sai kun shiga tare. In ko Allah ya taimake ka, ka yaki ce ka ƙyale shi, in dai ba aikin alkhairi ya ja ka ba za ka je ba, to sai dai za ku rabu. In aka yi sa'a ka shiga aljanna shi bai shiga ba, za ka gan shi ko za ku magana da shi. Idan kana ba shawara ya aiki alkhairi yana ki, za ka ce kaga na gaya maka. Shi yasa ma ai wanda suka shiga za a ce masu da kuka fi saka, waye me yasa kuka shiga wutan saka ko? Qalu lam nakum minal musallin, ai ba ma yin sallah, wa lam nakun nut'imu miskin, ba ma ce da miskinai, wa kuna naqudu ma alqaid, muna banna cikin inda ake banna da mu ake yi, hatta atana yaqin, har sai da mutuwa ta zo ta same mu. To kun ga gidan aljanna bidiyon shi da komai da komai, ana magana da wanda duk ake magana da shi. Idan yana gidan aljanna ne kuwa, yanzu zaka ce ko ina so mu haɗu da kai, ba wani abu ne mai wuya. Yanzu nan ko sai ku haɗu a wanda kusa ku haɗu, ku ziyarci juna, daga nan kuma kowa koma gidansa. To da haka za a yi wannan hukuncin tashi da kiyama, kowa a bashi hakkinsa a tafi. Sai Allah ya ce wakil alhamdulillahi rabbil alamin. To daga nan ne za su riƙa cewa mun gode ma Allah ubangijin halittu, mun gode ma Allah ubangijin halittu. Za su ji godiya ga Allah subhanahu wataala.
Su kuma mala'iku ma an ce akwai mala'ikun da za su riƙa yin tasbihi su ma ga ubangijinsu a wannan lokaci, amma tasbihin ba na ibada ba ne. Tasbihin da suke yi shi kanshi tasbihin kamar numfashi ne a wajensu. Idan ba su tasbihin ba ma za su ji kumci ne, za su ji damuwa ne. To da haka tasbihin da suke yi na daɗi ne, za su riƙa ma Allah wannan tasbihi din. Tun da an riga duk an gama takalif, an ɗora mana aiki mun gama, an kuma yi sakamakon aikin da aka ɗora mutane da aljanai, shi kenan magana ta ƙare. Dama mutane da aljanai ne ba ake wannan fim ɗin a kansu. Wannan fim ɗin a kan mutane da aljanai ne kawai, ba ruwan dabbobi. Domin tashin kiyama dabbobi da tsuntsaye da sauransu duk za a cinye ku koma ƙasa kawai, magana ku ta ƙare, ku kun riga kun rayuwa ku, wata ta tukuyi wata a ce ta rama, shi kenan magana su ta ƙare. Mu ne dai matsalar take kanmu, sai mun je an tsaya an yi sabi. Mala'iku ba ruwansu da wannan, su dawo ba ruwansu wani takalifi na ibada, ku kaza za ku samu lada, ku kaza za ku samu zunubi, ba su da shi. Yan adam lokacin da Allah ya halicci halittu, wasu malamai suke cewa ya tsara imani kala uku ne. Wato sai ya sanya mala'iku ya halicce su ba su da sha'awa sai imani kawai, ba sha'awa tare da su sai imani. To sannan sai ya halicci annabawa, sai ya sa musu sha'awa da imani tare da mu da annabawa. Sannan sai aka halicci dabbobi, su dabbobi su kuma sai aka samu sha'awa kawai babu imani. Wannan nau'in halitta guda uku su ne suke a bayan ƙasa. Su mala'iku dawa ba su da sha'awa, ga imani dai kawai cikakke. Su abin da aka ce su yi suke, wanda ba ce su yi ba sa yi. Mu ko mutane da muke da imani da sha'awa, sai aka ce duk wanda ya biye mu sha'awarsa to imanin shi zai rauni. Shi kan yana so ya koma da kanshi dabba, domin dabbobi su sha'awa kawai suke da shi, ba su da imani. To abin da ake so kai encouraging ɓangaren imanin ka ya riƙa karuwa, ba ɓangaren sha'awa ka ba, ba shi zaka biye mawa ba. In ka ce zaka riƙa haɓaka wajen imanin ka, to shi kenan kana so ka zama kamar mala'ika ne, zaka shiga layin mala'iku kenan. Kullum abin da kake ƙoƙari imanin ka ya karu, kyawawan ayyuka su karu, to zaka shiga layin su. Dama su ba su da sha'awa, ka rage sha'awa, sha'awa ka rage shi. To su kuma dabbobi dama su kawai sha'awa ce. Shi yasa zaka ga dabba idan tana sha'awan ciyawa, ko da ga mai feshi yana yin feshi ta gan shi ya sa abin feshi yana shiga yana feshi yana feshi, kuma maganin feshin nan idan an ci mutuwa za a yi, ita ba ruwanta da wannan, tunda sha'awa take da shi za ta je ta ci. Kuma wallahi wa'annan dabbobin ko da guda 10 ne, ɗaya ta je ta ci ta mutu, sauran za su ce wai mun gani mun tsira, wallahi za su je su ci, ba abin da dame su. Su tun da kawai ba su da ima, ba san ba su sha'awar da ya kawai take a tare da su. To kai duk da ka zamo kana ƙoƙarin haɓaka wani sha'awa, to kullum kana so ka mai da kanka dabba ne. Mu ƙyale sha'awa. Ba na so in tsawaita magana sha'awa. Malamai sun bayyana sun ce inda Allah ya ambaci sha'awa a cikin Qur'ani su uku ne, shahawat a jam'in sha'awa, amma duka guda uku ɗin nan wurin halaka ne ko a ciki. Yan uwa, in ka biya mu sha'awa to ka gama yawo, amma in ka haƙuri za ka same ta, za ka samu biyan buƙatar sha'awarka a cikin aljanna. So don haka mu yi ƙoƙari mu haɓaka ɓangaren imaninmu, ya da maganar sha'awa. Sai kuma mu malamai suke cewa mu mutane imaninmu na ƙaruwa ne da ƙaruwan aiki. Yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Kuma imaninmu zai riƙa raguwa da raguwan aiki. Idan kaga kana rage aiki na alkhairi, to ka ji tsoro kada imanin ka dingiwo ƙasa har akai gurin da ma ba shi. Amma in da Allah taimake kana ƙara aiki akan wani aiki, ka ƙara akan wani, ka ƙara akan wani, kana ƙara ayyuka alkhairi, to in Allah da imanin ka zai ci mata ƙaruwa. Sai mu dage yan uwa. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Zumar. Da fata abin da muka karanta a cikin ta daidai, muna roƙon Allah ba mu ladan sa, ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa. Kuma tunda akwai sauran lokaci. Wa alaikum salam.
Su aljanu a mai wani matsayi suke?
Su wane? Irin mu ɗaya da su. Su ma imanin su haka irin namu, da imani da sha'awa haka suke. Ai da mu da su ɗaya ne, bambancin koyi yanayin halitta.
Amma duk abin da aka ce mu yi, su ma haka yanzu haka su ma suna nan suna azumi, yanzu haka su ma suna nan su tafsiri da ana ran masu da mai tafsiri. Kin dai kai ba mu ganin su ne. Wata rana manzala na zaune sallallahu alaihi wasallama, lokacin da musulunci ya zo, yana zaune cikin sabon sa, ana zuwa ana karɓar musulunci daga wurare daban-daban. Sai ga wani mutumi ya zo ya keto jama'a ya sallama, ya zo ya sallama da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya sallama da shi suka gaisa. Sai ya manzala ya ce, ya kake tafiya in ta aljani? Na hango kana tafiya. Ya ce ni aljani ne, shekara na 100 kaza. Ya ce na yi imani da annabi wani, ya yi fako ya banni, annabi wani ya zo ni imani da shi, har ya zuwa yanzu ga ka kai ma ka zo, na zo in yi imani da kai ne in koma inda nake bauta. So haka suke, kuma dole sai suka karɓi wannan sako na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka aiko Qur'ani na haka suke karanta shi, haka suke da mutanen kirki a cikin su, haka suke mutanen banza. A cikin suratul jinn Allah ya bayani kansu da yawa irin yadda suke kunna tsara ka kaida dama Allah ya ce suna da kashe-kashe da yawa. Akwai kuma minna salihuna wa minna duna zalik a cikin su. Haka suke da mutanen kirki da mutanen banza. Akwai wanda idan ya fara ibada a cikin su to ba za ka kamo shi, kamar yadda mu ma a cikin mu wanda idan wani ya fara ibada ba ka kamo shi. To haka ne idan an gama duk an hada aljanna, to lokacin nan za mu gane juna da su, za mu gan su, za su gan mu. Kai, to ina kai rayuwa, kai bawan Allah ce kaza ne rayuwa ta labari. Allah ya samu shiga aljanna, Allah ya samu shiga aljanna. Wanda kuma suka saba a cikin su ma azaba za a yi musu, azaba za a yi musu kamar yadda za a yi mutane. Allah shi kare mu. To ina ganin sai mu shiga sura ta gaba, suratul Ghafir.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Na'am. Allah subhanahu wataala yana da hikima. Wannan sura ya sa mata suna suratul Ghafir. Kamar da muka ji waccan sura, a cikin sura an samu wata aya da take faɗin sunan sura. To haka Allah yake hikimarsa. A wannan suran ma, suratul Ghafir, akwai wata kalma da take faɗan irin wannan sura ɗin, sunan sura a cikin sura. Wannan Allah shi san hikimarsa. Akwai kuma surorin da ka karanta haka gama ba za ka ji sunan suran ba a cikin sura. Shi yasa Allah ya zazzaɓe, shi ya zaɓe yadda yake sa mu surorin suna. Kuma ƴan uwa, in ka duba jerin Qur'ani, idan ka taho daga can sama, za ka ga Allah ya yi mummune sura. Akwai suratul mu'minin, surar muminai. Da ya taho ya taho kawai sai kuma ya ce akwai sura ta munafukai. Allah ya masu munafukai sura. Sannan kuma sai dai can yi mun kafirai ma a cikin Alƙur'ani, suran kafirai, ga suran muminai, ga ta munafukai, ga ta kafirai. Sai kuma Allah ya ga dama ya samu sura sunan wani ƙwaro, ko gizo-gizo, ko tururuwa, ko zuma. Ka gani, kuma ya ba da suna, kuma sunan annabawa ma, sunan annabawa, suratu Nuhu, suratu Ibrahim, suratu Yunus, Hudu. Kuma ya kuma sake zaɓi mace ma ya mata sura, suratu Maryam. Ka gani? Amma kuma wani abin mamaki, Allah ya suratul Nisa, suran mata, amma bai suratul Rijal. Babu suratul Rijal a cikin Qur'ani, amma akwai suratul Nisa. So wannan kawai shi Allah shi ya bar mu kanshi sani. To wannan sura, suratul Ghafir, ta fara da harufa ha mim, wannan da ha'un da mimun, wanda duk malaman tafsiri ba wanda zai fassara maka wannan ayo, wannan harufa.
Kuma ba ita kaɗai ta fara da surori da wayannan haruffa ba. Daga can farko dai, tun daga alif lam mim da aka yi su alif lam ra, su kaf ha ya ain sad, so suna nan. Ina za a na son dan ba da wani leakage ne. Wayannan idan aka tambaye ka da Allah, wayannan harufan guda nawa ne da aka bubbuɗe sura da su, su sad, su nun, su kaf? Amma banda inda aka rikici shi sura, wayannan harufan guda nawa ne? Banda Allah shi ya riga ya haddace, ƙarshen ta zo ya faɗa mana su. A fulo nake so wani ya san ko guda nawa ne na harufa da aka buɗe Qur'ani da su. To abin da za ka kwara 14 ne, amma kuma an maimaita wasu a wasu wurare, amma inda wanda ba a maimaita ba, so za ka rubuta nassun hakimun qati'un lahu sirrun. In ka kiyaye wannan, to su ne nassun hakimun qati'un lahu sirrun, 14 ne. Nassun da nunin da swadun, hakimun akwai ha'un, akwai kafun, akwai yawun, akwai mimun, qati'un akwai kafun, akwai alif, akwai da'un, akwai ainun, lahu akwai lamun, akwai ha'un, sirrun akwai sinu, akwai ra'un. Duka su kenan majmu'a na wa'annan huruf na fawati suwar kenan. A ja ɗan yi bincike a kai, za a ga duk inda ka zagaya su ne dai, sai dai a rufe ɗinsu a wani. Nassun hakimun qati'un lahu sirrun, fasaran shi menene? Wannan wani nassi ne na hakimu mai hikima, qati'un mai yanke tunanin kowane ɗan adam, lahu sirrun akwai sirri a cikin su, ba wanda ya sai sa abin da suke ma'anarsu, ba wanda ya sai ga maka ma'anarsu wa'annan. To Allah ya buɗe wannan sura da wannan harufa ƙwara biyu, shi kaɗai ya san ma'anarsu. Malam ya yi bayani wannan sura tusamma aidan suratul Tawl, ana ce mata suratul Tawl maimakon suratul Ghafir. Ai da a ciki Allah ya ce duddau, shi duddau ne. Sannan kuma ana ce mata suratul Ghafir, ana kiran Gafir din, ana ce suratul Hawamim, suratul Hawamim, domin duk wani hemim da ka sani, hamim, wannan da ita aka fara, sauran za su biyo bayan ta, ita ce jagora. Sannan kuma tusamma ara'isul Qur'an wa dibaji, ana ce ma wannan sura amaryar Qur'ani, amaryar Qur'ani kuma adan Qur'ani. Wa samaratu Qur'an, ana ce mata kuma ƴaƴan bishiya na Qur'ani wannan sura. Wa riyadul Qur'an, kuma wannan sura ana ce mata riyadul Qur'an, dausayin Qur'ani. Wa libabul Qur'an, kuma ana ce mata ma zuciyar Qur'ani. Qira'atuha hirzun min abwabin nar. Malam ya ce duk wanda ke karanta wannan sura, insha Allah sai Allah ya kare shi daga shiga wuta. Duk ƙofar wuta guda bakwai ba ka shiga ko ɗaya in dai kana karanta wannan sura. Abwabun nar sab'a, wacce sama ali hamim, ana ce mata ma shugaba jagoran hamim. Wahiya 85 aya, wannan suran tana da ayoyi 85. Mawdu'ar ra'isi, abin da take karantarwa, man'ul jidal li dakadil haqqi. Wannan suran tana so karantar da mu cewa mu daina jayayya domin mu ɗaukaka gaskiya. Duk inda za ka yi jayayya domin ka murƙushe gaskiya, to wannan suran ta hana ka, kuma za ka faɗi, kai ne za ka faɗi. In dai jayayya za ka yi domin ka buga da gaskiya, ka murƙushe gaskiya, to in Allah da sai ka ganka a ƙasa. Shi abin da sura take karantarwa kenan. Wa targibu fi izharil haqq, kuma wannan sura tana faɗaitar da mu duk inda gaskiya take ka bayyana da ita kawai, ka zamo kana cikin masu bayyana da gaskiya, komai ɗacinta, komai ta ja maka kabiya. Wannan sura tana faɗaitar da haka, domin za mu ji tarihin wani, a za mu ji labarin wani bawan Allah da a gaban Fir'auna ya riƙa faɗin gaskiya ba jin tsoron kowa. To wannan sura tana koyar da wannan. Wa bayan annal jidal bil batil takabbudun.
Kuma yana za ta ƙara bayyana mana wannan suran cewa duk wanda ke jayayya da gaskiya akan barna, to wannan ya kife, ya faɗi ma kawai. Sannan kuma wa bil haqqi burhanu, duk wanda kuma zai jayayya kan gaskiya, to wannan yana da hujja, zai samu taimako daga wajen Allah madaukakin sarki, zai ci nasara. Allah subhanahu wataala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, hamim. To Allah shi kaɗai san fassarar wannan kalmomi. Tanzilul kitab, wannan littafi abin su saukarwa, min Allah, daga wajen Allah, al-aziz mabuwayi, al-alim masani. Yace shi Allah ɗin nan gafirin zambi, shine mai gafarta zunubai, wa qabilit tawb, shi kuma shine mai karɓan tuba, shadidul iqab, at the same time kuma shi mai tsananin hukuma ne, ziddau kuma shi mai ba da mai kyauta ne. Siffofi ne guda huɗu Allah ya faɗa: shine mai gafarta zunubai, mai karɓan tuba, mai tsananin azaba, kuma mai ni'ima mai yawa. Duk waɗannan siffofin Allah yana tare da su. Kar ka manta da wannan tsananin azaba. Idan har ka kasa bin dokokinsa, in ya tashi maka azaba ba zai saurara maka ba, tausayi. Ran da za a yi azaba ba tausayi a rana. Allah shi kare. Ina ganin lokacin da ya kamata mu dakata yayi, za mu dakata a wannan aya ta biyu, ta uku. Dan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora a inda muka tsaya. Ok, ban ƙarke la ilaha illa huwa, ya ce ba wani abota da gaskiya sai Allah, ilaihil masir, gaba ɗaya mu a wajen Allah za mu koma. Na.
Allah ya saka.
Akram kallah, doctor, barka da zuwa.
Allah shiga ta wala. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Tare.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah shiga ta wala, wani yana tambaya ce menene hukuncin mai faɗa wanda yake faɗa lokacin gashi dai yana azumi, amma ana cikin azumi kuma yana faɗa?
To, gaskiya mai azumi bai kamata ya faɗa ba, saboda akwai hadisin da manzo Allah ya ce idan wani ya faɗa da kai kana azumi, fa qul inni sa'imun, ka ce ni ina azumi, shine abin da aka ce ka yi. So ka kai faɗa. Amma in ka yi faɗa kuma a cikin azumin, ba za a ce azumin ka ya ɓaci ba ko ya lalace, amma dai da za ka ƙi yin faɗan da shi ne yafi daidai da shari'a. Wallahu a'lam.
To wannan kuma yana cewa Allah shiga ta malam, menene ko kuma yana tambayar falalar daren Lailatul Qadr, kuma yaushe ne ya kamata mutum ya nemi wannan dare, kuma wace irin addu'a ya kamata yi idan ya dace da wannan dare?
To, daren da Lailatul Qadari, kamar da hadisai suka tabbatar, sun ce dai an fi zaton shi a goman ƙarshe. Kuma goman ƙarshe ɗin nan a kwanakin mara, ranar kamar daga 21 ga wata zuwa 23 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata zuwa 29 ga wata. Wayannan kwanakin su aka fi ƙarfin tunanin za a samu daren Lailatul Qadari. Amma kuma gaskiya ya kamata duk wanda yake neman Lailatul Qadari ya keɓe wasu ibada da zai riƙa yi daga farkon watan Ramadan har zuwa ƙarshe. Kowane dare ya ga yayi wannan ibada. To in Allah ya taimake shi kawai ya ga Lailatul Qadari. Kuma idan an ga Lailatul Qadari, Aisha matar Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce idan na ga Lailatul Qadari na gane wannan shine Lailatul Qadari, wace addu'a ya kamata in yi? Sai manzo Allah ya ce ta riƙa cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa mata ta riƙa yi idan ta gane wannan dare na Lailatul Qadr. Saboda akwai wasu alamu da ake iya ganewa a wannan daren, ba a jefa mashi ɗin da ake jefawa na shaidanu, saboda mala'iku suna saukowa, shaidanu ma ba za su iya hawa sama ba bare har riƙa jefa su da wannan mashi. Sannan kuma irin wannan daren na Lailatul Qadari karnuka ba sa haushi. Sannan kuma irin wannan daren Lailatul Qadari idan ana sanyi ne zaka ji wannan ranar sanyi ya koma tsaka-tsaki, moderate. Idan ma zafi ne zai zama shi ma ya koma tsaka-tsaki. Wayannan alamun su ne ake iya. Sannan kuma idan gari ya waye washe gari, the following day, zaka ga rana ta fito babu ƙarfi, saboda mala'iku suna ƙoƙarin komawa Suna tattare kaifin rana, za ta koma, za ta fito har ta kai wajen ƙarfe 9, ka ga ranar ba ta da haske mai zafi. Wa'in sun ce wannan shi ne alamun da ake iya gane da dare. Amma kuma wannan ba damuwa ba ne, ko ka gane daren ko baka gane daren ba, kai dai ka dage ka ibadu a cikin waɗannan kwanaki da muke da su na watan Ramadan, tun daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, kamar tarawihi nan da ake yi. Duk wanda ya yi dinge tarawihi har aka kai ƙarshen wata, kawai ya ga daren Lailatul Qadari, kuma za a bashi ladan wannan tarawihi kamar ya shekara 84 na yi. 84. Lailatul Qadr falalarsa kenan. Ai ce sahabbai sun taɓa tambayar manzo Allah, wai yaya mu al'umma mu ba ta wuce shekara 80 ko 70 sai mutum ya mutu, amma wasu al'umma sun daɗe suna bauta ma Allah, sun tara lada da yawa, sun shekara 1000. Sai manzo Allah ya ce, ai ku an ba ku wasu abubuwa wanda za ku kamo su. Shine ya faɗa musu daga ci a kowane Lailatul Qadr din. Duk wanda ya samu dama ya yi ibada a wannan dare, to kamar yin shekara 84 ne. Kaga idan kai azumi, kai shekara 10 kana yin azumi, kana yin wannan, kaga kamar kai ibadar shekara 840 kenan. Ka kusa kamo wanda ya shekara 1000 a nan wurin. Wato akwai alheri sosai a Lailatul Qadr, mai dage da mu neme shi, Allah ya sa mu da alheri a cikin sa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Malam, kuma wani yana tambaya ce, malam, an yi magana, malam ya yi magana akan zunubi. Ya ce wai ya ji wani malami yana cewa idan mutum ya aikata zunubi da farko za a ɗaga masa ƙafa, ba daga ya aikata ne za a rubuta masa ba. Wai shi malam da gaske ne?
A'a, wato maganar da ake yi, an ce mala'iku ne, tsakanin mala'ikun da suke rubuta, akwai mai rubuta lada, akwai mai rubuta zunubi. To shi mai rubuta zunubi, idan aka yi zunubi ba nan take yake rubutawa ba, sai ya shawarci wani mai rubuta lada. Sai mai rubuta lada ya ce kaɗan jinkirta mashi, kaka rubuta har kila zai tuba ma. Kaga ba sai ba kai wahala ba ma kuma ka zo ka goge. To idan ya jinkirta zuwa wasu ce sa'a 3, in aka yi awa 3 ne mutum bai tuba ba, sai ya rubuta mashi zunubi. Amma ba wai ba za a rubuta ba ne sai ya ƙara wani, ana da ɗan jinkirta masa ne ko zai tuba. Amma shi ko mai aikata lada kana yi ne ko zai rubuta kawai ba tare da ma ya shawarci wancan ba. Wannan shine dai abin da malamai suke faɗa, saboda mu an fi son mu samu ladan, zunubin ma ba so ake mu samu ba. Kuma ma kamar wajen rubuta zunubin, idan kai zunubin ƙwara ɗaya za a rubuta maka wannan, wancan ko kai 10 za a rubuta maka. To kaga dai yana gwada mana je mai ƙoƙarin barin zunubin, ana ɗan jinkirta mana ko ma tuba. Amma dai ba wai sai mutum ya yi na gaba za a rubuta.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya ta wani yana tambaya wai shi malam, wai tashi da ake yi a watan azumi yana da tushe a musulunci?
Gaskiya ban sani ba, ban san tushen tashe ba a musulunci, ban kuma taɓa bincike a kan shi ba, sai dai a iya tambayan wani malami da yake gwada.
Alhamdulillah, Allah ya saka.
To masha Allah. Na.
Yanzu kamar yadda aka ba da falalan wannan Lailatul Qadr ɗin nan, sai in dage in turje
Na. Eh.
gaba ɗaya tun daga fara Ramadan ɗin nan har ya zuwa ranar da aka ce an ga wata.
Na.
Ban fasa samun tarawihi ba.
Eh.
Zan iya kaddara wa kaina na samu Lailatul Qadr kenan?
Yi mana, ai shi na faɗa. Ka samu, duk wanda ya dage tarawihin nan da ake bai taɓa misin ɗinta ba har aka gama wata Ramadan, to ya samu Lailatul Qadr.
Na'am. Na'am.
Kawai ya dace.
Allah shi karɓa mana.
Amin, amin. Haka sallar isha'i, ka dage a ce har wata Ramadan ya ƙare, sallar isha'i da sallar subahi duka kana samun su, to ka samu Lailatul Qadr.
Na'am.
Yan uwa, an tanaji alheri da yawa da za a ba mu sai idan mun yi sakaci. Shi yasa ma manzo Allah ya ce ya bagi alkhairi a kabe, ya kai makwaɗaici mai son alkhairi, ga watan da ake nema alheri ya zo, ka zo. An ce kamar fa abin da ake nufi, kamar ana ruwan rahama ne, ana ruwan ba da aljanna, ana zubowa. Abin da ya rage kawai ka tara hannu ne kawai ka ɗiba, ka tara kwanan ka ɗiba, amma sai ka ƙi tarawa da ya gama zubewa har watan ya ƙare. Sannan daga baya kuma ka zo za ka yi kala, ina za ka samu? Ai tarawa za ka yi. Yan uwa, akwai abubuwa da dama da za mu yi. Yanzu kaga karanta Alƙur'ani ɗin nan, ladan shi duk harafin ƙwara ɗaya lada 10. Yanzu ka ce subhanallah, subhanallah, subhana da sinun da ba'un da ha'un da alif da nunu, harfa biyar ne. Nan biyar ko? Allahu harfa biyar, za a baka lada 10 idan ka faɗe shi a cikin karatun Qur'ani.
Amma a waje ne, in a waje ka faɗa, in ka ce subhanallah lada 10 za a baka. Amma idan a karatun Qur'ani ne ka kan subhanallah lada 100 za a baka. Duk kowane harafi ɗin lada 10 za a baka. To don haka idan da za ka bi da qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ka karanta ta daga farko zuwa ƙarshe, za a baka ladan kowane harafi lada 10. Kuma manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta suratul ikhlas sau ɗaya za a bashi ladan ya kamar ya karanta izifi 20 ne. In ka ƙara karanta suratul ikhlas sau ɗaya za a baka ladan kamar ka karanta izifi 40 ne. In ka ƙara karanta ikhlas sau ɗaya suka zo sau uku za a baka ladan kamar ka sauke Qur'ani. To ƴan uwa, me yasa ba za mu yi wannan ba kullun dare? Kullun dare ka karanta qul huwallahu sau uku, sai kuma Allah ya kai mu gobe. In Allah ya yarda zaka dace wannan kai shi a daidai ranar Lailatul Qadri, to kamar kai shekara 84 ne kana suratul Qur'ani, ladan da za a baka. Ladan ai yana da yawa ƴan uwa, amma shaitan zai gwada mana kasalan yin haka, sai ma ka manta, sai bayan an waye gari sannan sai ka tuna. Kuma Lailatul Qadri a cikin dare yake ba a cikin rana ba. Mu dage mu yaƙi shaitan, mu duk abin da zai kai mu kusa da Allah. Yawan zikirori, musamman yawan karatun Qur'ani, shine generator lada nan da nan zaka samu lada miliyan karatun Qur'ani. Ko ba dole sai ka karanta surori da yawa ba, sura ɗaya ka dingime mai tata za a baka wannan ladan. Ba wai sai ka karanta izifi kaza ba, sura ɗaya ka dingime mai tata za a baka wannan ladan. Duk kuma kowane harafi sai an baka. Za a aje mala'ika ne kawai ta calculate kawai, zai ta calculation ne kawai sai ka gama kawai ya gama ya fitar da total ya ce ka samu lada kaza. Kowane harafi ɗaya lada 10. Haba ƴan uwa, ya kamata a ce ba za mu karanta Qur'ani cikin dare ba cikin wannan watan na Ramadan. In Allah ya taimake ka ma za ka iya kila ka karanta daga sabbi sura rabbikal a'la zuwa suratul nasi, za ka iya. A ce kuma duk rana sai kai wannan a cikin dare kai har Ramadan ya kare, ladan da za ka samu ma ai Allah ka san yawan shi. To ma ba za ka iya wannan ba, ka tsaya kan qul huwallahu ɗin nan. Alheri na fuskantar mu, mu fuskance shi. Ya ce ya bage sharri a ƙasir, wanda kuma ke neman sharri a wannan watan ya tauye, ya koma baya kada yi. Saboda sharri ma in kai sai a ninka maka shi a wannan watan. Duk abin da mutum yake na zunubi a wannan watan idan ya yi shi sai an ninka mashi shi. To me yasa ba za mu yi shaitan ba ɗan uwa? Ga aljanna kusa. Shi yasa fa da lokacin yayi ko akwai wata rana da wasu mutum biyu suka zo suka musulunta a Madina wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce waye zai ba su masauki? Sai Talha bin Ubaidillah ya ce ni zan ba su masauki ya Rasulullah. Ya ba su masauki, suna zuwa gidan suna kwana, su zo wajen manzon Allah a karatu da su su koma. In za a je wajen hidiman addini su ake yi. Ranar da za a tafi wani yaƙi, da aka tafi yaƙi, bayan sun musulunta babu aiki da suke sai aiki alheri. Da suka je yaƙi ko sai aka kashe ɗaya daga cikin su, ya shahada. Aka ta murna, ce kai wannan ya kwashi lada, ya tafi aljanna. To bayan rasuwan wannan ɗayan ya ci da ibadar shi, sai da aka wata Ramadan aka gama, sannan shi ko bayan shekara ɗaya sai ya rasu. Na shirya da gida. Bayan rasu ko sai shi ɗaya ta tafi da Ubaidillah, Allah ya gwada mashi suran kamar gashi an tashi kiyama, amma kuma wannan da ya mutu daga baya ya riga wancan shiga aljanna. To shi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu yake, wannan ya mutu a wajen shahada, ya shahada a fargin yaƙi, wannan kuma ya mutu a gida. Yana faɗa manzo Allah, sai manzo Allah ya ce alaysa qad sama shahr Ramadan ba'dahu, alaysa qad sama shahr Ramadan ba'dahu. Abin da manzo Allah ya ce shi kenan, ba wannan yayi azumin watan Ramadan bayan mutuwar wancan ba? Yace ƙwarai. Sannan ya ce wa salla sittata alf raka'atan, kuma ya salla raka'a 6,000 bayan mutuwar wancan. Yace to ai dole riga shiga aljanna, yayi shahada fa. Amma wannan watan Ramadan da yayi azumin watan Ramadan, ladan da ya samu ko ya tsere ma wanda ya shahada. Yan uwa, wannan Ramadan fa alheri ne gagarumi ya fuskanto mu. Ya kamata mu dage ƙoƙarin iyamu mu ga mun riska abin za mu riska. Allah ya sa muna cikin za su dace, ya sa wanda za a iya ta wannan wata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ayi haƙuri, ɗan wuce lokaci. Mun gode, mun gode, Dakta.